Na'am.
سلام على الأمين الوجيه لدى الحضرة العليا النبي.
An yi shi.
سلام عليه من قديم متيم بحسن محيا ما له من شبيه، محيا به شمس النهار قد أشرقت، يقول قديم قد تأملت به. على أحمد خير الورى حق قدره، صلاة وتسليم أبي جسمه.
Na'am, ban yi wannan ba ko? Ba yi shi ba ko? To shi kenan, mu je. Salamu. Maulamu shi
سلام على طه الأمين الوجيه.
ya ce Maulamu Shehu Ibrahim yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa salamun ala Tahal amini, gaisuwa ta tabbata ala Tahal amini, ga Taha. Shine can yake cewa Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya ce to yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'aminu, wanda yake amintacce, alwajihi, wanda yake mai alfarma sallallahu alaihi wasallama. Shine mai alfarma, wanda yake da alfarma a gurin Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
النبي النبي.
Wanda yake mai alfarma ladal hadratul aliya, nan ga hadara wadda take madaukakiya, ma'ana gurin Allah kenan, mai alfarma ne a gurin Allah. Annazihi, wanda yake tsarkakakke, annabihi, wanda yake fitacce sallallahu alaihi wasallama. Yawa kai ka ce a cikin halittar Allah shi shi kadai ne, saboda tsarkinsa, saboda nagartarsa, saboda girmansa, saboda kasaitarsa, saboda buwayarsa, saboda girmansa, kai ka ce shi kadai ne. Annabi kenan fitacce, wanda in shi kadai ne. Can da yake cewa fa Ahmadu fardun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fardun, shi wani shi kadai ne. Fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Kuma yana cewa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan, wallahi ba za ka samu nabiyin annabi ba. Shi shi kadai ne wanda in ka faɗe shi to kakka faɗi kowa. Shi ba a ce ba a faɗarsa a ce da wani. Shi in ka faɗe shi sai dai ka faɗa Allah. Kamar yadda in ka faɗa Allah ba za ka faɗi wani ba, amma in ka faɗa Allah sai ka faɗa annabi. In ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Kaga dai in ka ce la ilaha illallah, ga wanda ya san ma'anar la ilaha illallah ya zauƙe ta, in ka ce la ilaha illallah, shi yasa take ƙofar imani, ma'ana babu wani mai tasiri, babu wani mai yin wani abu, babu wani rahayayye ma bisa ga haƙiƙa in ba Allah ba. Babu ka kaɗe komai wani tasiri na wani abu, walau misƙala zarra, ko da rayuwa ne ko wani iko ne ga kowa, ka tabbatar da komai zuwa ga Allah. Shi kadai za a bautawa, shi kadai ne wanda za a nufa. To amma kuma a hakan sai ka faɗa annabi, ya ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Yawwa, saboda manzo Allah shi halifan Allah ne. Yawwa, shi ne na'ibul hadarati kenan, halifan Allah ne. Shi yasa za ka ga komai kana nema gurin Allah din sai ka zo gurin annabi. Kamar yadda mun sha faɗan a hadisi daban-daban, sahabbai in suna neman duk abin da suke nema gurin manzon Allah suke zuwa ko. Ya ishe mu dai hadisin da muka mun sha hadisi ingantacce mun sha faɗansa, an yi fari a Madina, kaga balaraban ƙauyen nan sai ya to gurin manzon Allah. Da aka yi kwana 7 ana ruwa, ana so a ɗauki ruwan, sai ya to gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin su Qatadatu, idansa aka cire mai ido a gurin yaƙi, sai to gurin manzon Allah. Manzon Allah sai danna mai idan nasa, a take sai idan ya tsaya. Irin su Abdullahi bin Atik, yadda makanta cikin Sahih Bukhari, da kafarsa ta karye, gurin manzon Allah ya zo, manzon Allah ya shafi kafar sai ta abin nan. To wannan bukatu na duniya kenan, na lahira ma haka. Ga hadisin ama wanda Turmuzi ya rawaito shi ko, kaga ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya ce aka umarci shi da ya je ya yi alula, ya yi sallah raka'a biyu. In yi sallah raka'a biyun kuma, in ya zauna ɗan abin da zai yi, ya yi addu'a, amma ya kamun kafa da annabi. Yawwa, ya kamun kafa, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika.
Sai fa da ya sallah zai nufi Allah, amma sai aka ce a cikin tawassul nasa ya ce ya Muhammadu inni atawajjahu bika, da kai nake fuskantar Ubangiji. An fahimta? Yawa, in ku duba kuma a cikin hadisu a wajen al'iyama kuma irin hadisin sayyidina Anas wanda shi zai zo gurin manzon Allah yana roƙon manzon Allah ya cece shi, irin su hadisu Rabi'u na Malik al-Aslami da manzon Allah yake tambayarsa yake cewa roƙe ni salni, kaga ya roƙi zaman aljanna da manzon Allah. Duk irin wannan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamarin sa da girma yake. Na'am.
سلام عليه من خديم متيم.
Aminci ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam min khadimin, daga wani bawa, wani bara mutayyamin wanda yake abin bautawa bi husni mahayya, da kyawun wata magana ita ce fuska, malahu min shabihi, wanda ita fuskar nan bata da wata kama, babu wani abu da za a daidaita ta da wannan fuska ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kyawu da daraja.
بحسن محيا ما له
To fuskar da wanda ya kalli wannan fuskar in dai da imani, da za ka shekara miliyan Allah takadiri kana bauta ga Allah, ba za ga wanda ya kalli wannan fuskar daraja ba. Ga sahabban manzon Allah, yan sahabin wanda ya yau ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ga manzon Allah sai ya mutu. Kai kuma ka zo kai ta ibada, kai ta ibada, kai ta ibada, kai ta ibada, ba za ka kai shi daraja ba. Saboda me? Saboda ya taɓa ganin annabi sau ɗaya, shi ne ba shi daraja, kawai ya kalli fuskar annabi. Yawwa, shi ne hadisin nan da a ce ɗayanku zai ciyar da kwatancin girman Uhudu na dinari, kai ta bayarwa, kai ta duk abin da ka mallaka ka bayar. To idan sahabi ya ɗauki wato mudu ɗaya ya bayar, to baka kai sahabi ba. Saboda me? Saboda ya taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na
محيا به شمس النهار قد أشرقت.
yake cewa mahayyan magana ce wanda bihi da wannan maganan ne wato shamsun nahari, hasken nan na rana, kad ashraqat, ya zamo ya haskaka, ya haskaka da wannan hasken fuska.
يفوز خديم قد تأمل فيه.
Yace hadimi wato kar ta'ammala wanda yake wato yin lura fihi a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya fuzu, wannan yana rabauta, ya rabauta.
على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنين.
Salatin gais salati wa taslimu da kuma taslimu ya tabbata ala ahmadin a bisa ga Ahmadu sallallahu alaihi wasallama khairul wara, wanda yake fiyayyen halitta, hakka kadarihi, wato salatin ya zama wato gwargwadon yadda alƙadarinsa yake, haka salatin zai zamo. Kuma salatin ya zamo adida sinihi, adadin shekarunsa. Yawwa, wa ya san adadin shekarun manzon Allah sai Allah, ta nisba zuwa ga ruhinsa. Shine kaga hadisin Jabiru ko wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, hadisi ne sahihu, da yake cewa wanda ya bayan cewa farkon abin da Allah ya halatta shine hasken manzon Allah. Ita ce wannan hakika ta Muhammadiyya, shine farkon abin da Allah Ubangiji ya halitta. Kuma kaga ga hadisin da ya tabbata, hadisin Abu Huraira da ake tabbar manzon Allah matakunta nabiyan, yaushe ka zamo annabi? Ya ce wa Adam bainar ruhi wal jasadi, aw tun annabi Adam yana tsakanin ruhi da jiki, aw bainar ko kuma bainar ruhi wal jasadi, aw kama qala alayhi salatu wassalam. To kaga wannan duk ya nuna ta dangane ga ruhinsa shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta hakikarsa to ya gabaci kowa. Ta dangane kuma ta wato ta jasadinsa mai alfarma, to manzo Allah kuma ya fito ta Abdullahi dan Abdulmuttalibi dan Hashimu dan Abdulmunafi dan Qusayyu dan Kilabu dan Murrata dan Ka'abu, har izuwa ga Adnan, har izuwa kuma ga Annabi Adamu, wanda tsatso ne wanda yake mai tsarki, wanda ba a taɓa samun iyaye irin wannan iyaye ba inda manzon Allah ya fita. Can kuma ta dangane ta ruhinsa alaihi salatu wassalam, to wannan kuma shi Abul kauni wal akhlaqi far'an wa mahati da kamar da shi yake fada, wannan kuma ya gabaci kowa, kowa kuma daga wannan haske yake sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
Ƙara na wasila, ƙara shau karama, ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ka amfane mu, abinda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Kuma alhamdulillah mun dawo karatu kuma Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, ya ba mu fahamu, ya ba mu fahamu. Mu masu zuwa ko Allah biya masa bukatunsa, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah jaddada rahama gare shi ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kan da Fatiha ɗin salatul Fatiha uku. Ayatul Kursi. Ila fil qad ja'akum, Allah ka amintar da mu. Fatiha da salatul Fati. Bismillah. Amin.
لا.